Yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam, ya fifita shi akan sauran halittu, musamman halittu dabbobi da sauran halittu da Allah ya yi ɗan adam yake gani yake rayuwa tare da su, shine hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wannan hankali da shine ɗan adam yake gane abubuwa, da hankalin da Allah ya bawa ɗan adam ne yake iya gane gaskiya, ya gane ƙarya, ya tantance tsakanin abu mai kyau da mara kyau, ya tantance tsakanin kyakkyawan aiki da mummunan aiki, kyakkyawar ɗabi'a da mummunar ɗabi'a. Wannan shine hankali da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam guzuri da shi, wanda da shi ɗan adam ya samu taraki, ya samu ɗaukaka. Allah ya karrama shi, ya fifita shi akan halittu da dama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya duka dokokinsa da yake saukar wa ɗan adam ya haɗa al'amarinsu da hankali, ta yadda idan babu hankali to waɗannan dokokin ma suna sauka daga kan mutum. Duk wani umarni da hani na shari'a yana tafiya ne tare da hankalin da Allah ya ba wa ɗan adam. Yayin da mutum ya rasa hankalinsa, to babu wani umarni da hani da yake hawa kansa. Ya tabbata ta fuskoki daban-daban daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ɗauki alƙalami, wato na rubuta lada ko alhaki, daga kan mutane guda uku, daga kan wanda yake bacci har sai ya farka, da kuma yaro har sai ya balaga, da mahaukaci har sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Da haka dukkan wanda ya rasa hankali to babu wani hukunci na shari'a da yake hawa kansa, wanda yana nuna maka girman sha'anin hankali da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam guziri da shi. Shi yasa ayoyi da dama Allah subhanahu wata'ala ya yabi hankali, ya yi nuni zuwa ga mahimmancin hankali. Allah subhanahu wata'ala ayoyi da dama yana jan hankalin waɗanda ake karanta musu ayoyin Allah ko suke ganin ayoyin Allah na halitta, cewa shin ba za su hankalta ba, ba za su yi tunani ba, ba za su yi tintintini ba. Wanda duk yana nuna maka mahimmancin hankali, wanda da shi ne ake samun yin waɗannan abubuwa, da shi ake samun yin tunani, da shi ake samun wa'azantuwa, da shi ake samun wato tadabburi, lura da al'amura yadda suke. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira zuwa ga mutane cewa su yi duba na tunani zuwa ga halittun Allah subhanahu wata'ala da ya yi a sama da ƙasa, da dukkan wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, domin wannan ya ja musu hankali su fahimci girman sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala, su fahimci kaɗaitarsa da bauta, su bauta masa shi kaɗai. Hankali babban al'amari ne da Allah subhanahu wata'ala ya nuna da yawa ɗan adam wannan ni'ima da ita, wanda shi ya sa waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wata'ala a ranar gobe kiyama a cikin wutar jahannama za su riƙa da na sani ina ma sun yi amfani da wannan hankali da Allah ya ba su. Suna cewa ina ma mun kasance muna sauraron wahayi kuma muna hankalta. Da sun hankalta da sun fahimci abin da Allah subhanahu wata'ala yake nuna musu. Allah ya yi kira zuwa ga ayi duba ga halittun sama da ƙasa da sassaɓawar yini da dare, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya samar na jiragen ƙasa, na jiragen ruwa da suke tafiya akan ruwa ɗauke da abubuwan da za su amfanar da mutane, da abin da Allah ya saukar na ruwan sama ya fitar da tsirrai da shi, sannan kuma ya yaɗa dukkan wasu halittu masu tafiya a bayan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi duba zuwa ga waɗannan da girgije wanda yake tsakanin sama da ƙasa. Allah ce to duk waɗannan akwai ayoyi a cikinsu, amma ga mutanen da suke da hankali. Allah ce misalai da muke bayarwa a cikin Alƙur'ani babu waɗanda suke fahimtar su sai masu hankali, babu waɗanda suke fahimtar su sai masu ilimi. Masu ilimi su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su hankali da suke fahimtar misalan da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa a cikin littafinsa. To duk wanda yana nuna maka girman sha'anin hankali. Hankali wata ni'ima ce babba da Allah ya yi wa ɗan adam.